There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wallahi kun canza, sun canza mene? Sun canza sunnar manzo Allah sallallahu alaihi. Kun canza sunnar annabi. Fili idi jama'a. Don Allah taron da ake yi wa Bello Yabo ya taru fili idi. To Imam Bukhari ya kawo shi. Ce Buhari ba salafi ba ne. Koko sahabin da yayi wani sahabi ne? Abu Sa'id al-Khudri, garwa Imam Muslim, garwayar Bukhari ya nuna wani ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya yaba mai, amma garwayar Imam Muslim ya nuna Abu Sa'id ma ne yayi wannan gyaran. Yace gayyartum wallahi kun canza sunna filin idi jama'a. Yace to wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin abin da suke kawo hujja cewa ya halatta manhaji ne na salafu na salih wa shugaba nasiya bisa munbari bainin jama'a. Hadisi ne sahihi ko ba ingantacce ba ne? Da shi da hadisin da Ibn Abi Asim ya kawo wafi inganci, da hadisin Bukhari da hadisin Ibn Abi Asim wafi inganci? Na Bukhari ya inga, wannan Bukhari ya kawo shi. Sannan akwai hadisi sahihi shi ko Imam Muslim ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai wani iri ka zo ka zanna bakin ƙofa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shugaban shuhada'u duka shine mutumin da ya zo yawa wani shugaba na musulunci nasiha ya kama shi ya kashe. Mu abin da muke nema kenan, ba magana kai gidan yari ba, kai ne dan mace. Najeriya kowa ya san Bello Yabo bai tsoron gidan yari. Ina tsoron gidan yari ko ba ni tsoro ne? Wallahi ba ni tsoron gidan yari. Kai a dan mace kai ke gudan akai gidan yari, don da an kai ka matanka na wacewa. Shekara ta biyar gidan yari mata na ko tallar gujiya ba haka sun yi ba, kuma hannun hito wallahi ina da kuɗi cikin akawun ɗina banki. Gidan yarin wa? Don haka mu abin da muke so in mun kawo ka ba su shawara ba su kai mu gidan yari ba. In Bello ya bai koma muku nasiha cikin masallacin ku kama shi ku kashe. Mu mutuwa muke nema ba gidan yari ba. Mutuwa ita ya kamata ka ba da shawara a kashe Bello Yabo. Sun ka ce ma Uthaymin to waɗannan suna daga cikin daluluwan shi ma wannan hadisi ne sai Imam Muslim ya fitar da shi. Mutumin da annabi ya ce sayyidu shuhada shine mutumin da ya zo yawa wani shugaba nasiha, shugaba ya kama shi ya kashe. Tawa shugaba daɗi ko bata yi mai daɗi ba? Bata yi mai ba. Ashe wacce nasiha sai tawa shugaba daɗi. In an ce sai abin da waɗannan lalatattun 'yan siyasa ke so muka faɗa musu, a addini ya mutu. Kai tumbuce muka yi, Allah ya sa in mun ka faɗi su kashe mu. Ko kuma su in mun ka faɗi saboda takaici su mutu. Wanda duk adda kwaɗin zuwa ya kulle bakin Bello ya bai ban nasiha ya zo gane ya kulle min baki. An ka tambayi Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce daga cikin abin da ke jawo halaka ke jawo bata ga mutane shine ɓangare ɗaukar ɓangare guda na nasi a ɓangare guda. Yace wannan shi abin da ya batar da khawarij da mu'tazila da sauran yan bid'a, ba ɗaukar ɓangare guda su ɓangare guda. Jama'a hadisai sun zo tabbas ba mu shakkar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga wani abin ki ga shugaba ya kama hannunsu suke banta, kada ya bayyana mai nasiha alaniyatan. Ba shine hadisin su ba? Mu ko ga namu nan ne yanga an yi ma shugabanni nasiha bayyane. Kuma in ka ce ma Bello khawarij, in ka ce Sani Umar Rijiyar Lemo khawarij ne, in ka ce Mansur Sakkwato khawarij ne, in ka ce wane ne guda? Dr. Bashir khawarij ne, da sauran mallaman da an ka fitar an ka ce duk khawarij ne. Ni khawarij ta yi min kaɗan, a ce min kirista, ni kirista ne ka so a kai ni gare shi ba khawarij ba. Waɗancan a basu khawarij, amma Bello ya ba a take totor a ce Bello ya bi kirista ne, ni shi nike so. Khawarij ɗin mi? To in ka ce khawarij ne, su waɗancan kana kira su khawarij. Yawan za mu ce Abu Sa'id al-Khudri da ya shugaba nasiha filin Idi, za mu kira khawarij. To in baka kira shi khawarij baka kira Bello ya ba, ka zan munafiki. Don duk laifi guda sun kai da Bello ya da Abu Sa'id al-Khudri. Don haka in Bello ya ba ya zan khawarij, Abu Sa'id al-Khudri ma ya zan khawarij. Kaga waɗannan su ko mi za mu kiran su? Ƴan Shi'a. Don ba su da manufa illa suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Uthaymin ya ce ɗaukar ɓangare guda na nasoshi a ɓangare guda shi abin da ya batar da duk wani wanda ka san ya bace. Hadisai sun zo cewa a ja shugabanni a keɓanta da su a yi musu nasiha. Sannan ga wasu da na zo da halaccin yi musu nasiha bayyane.
To in ka ɗauki wancan ɗaya na a ja hannun shugaba a keɓanta da shi, yanzu don Allah jama'a, akwai da gwai da baya ga gwamnatin tarayyar Najeriya ko babu? To yanzu ni Bello Yabo mai wa'azi, duk da yake ina nuna muku kusanci na ga Muhammadu Buhari. Ina da kusanci ga Buhari ko bani da? Ina da kusanci ga Buhari. Yana cikin abin da ya ɓata wancan katon banza rai. Yayi ko gwamnan jihar su bai damu da shi ba. Amma ni ga shugaban ƙasa ya kula da ni, kuma ina da shaida guda biyu da ta nuna shugaban ƙasa ya kula da Bello Yabo. Ina da shaida. Ina fatar kun fahimta. To yanzu daidai da irin Bello Yabo da adda kusanci da Muhammadu ba, don Allah yau jami'an nan na tsaro da annan kewaye da Muhammadu suna bari na in ja hannu ne muke banta gehe in mai nasiha tsakaninku da Allah. Kai ta mutum Muhammadu Buhari yayi nisa. Aminu Waziri wanga da akane na ko ga shekaru na girme mishi. Aminu Waziri ƙanena ne. Don Allah yau ana bari in ja jami'an an rizga wannan da ake wai da shi da bindigogi AK-47. In ni ja hannu ne in keɓanta da shi, suna ƙyale ni? To shikenan, kuma sai mu ƙyale su kaɗa mutane cikin halaka? Sai mun yi musu nasiha. Nan nika jefa musu nasiha, ka haɗe baka mutu ba. Bari cewa ɗaure Bello Yabo ce akai Bello Yabo lahira. Don haka jama'a, za a yi ma shugabanni nasiha bisa mumbari ko an bari? Wallahi za mu ci gaba da yi, ba mu bari. Wallahi ba mu bari. Abu guda muke kiran shugabanni shi a su yi ƙoƙari su yi abin ƙwarai, su huta da nasihohin Bello Yabo, nasihohin Bello Yabo. In kuma sun yi ba daidai ba, to dole su yi hankuli da nasihohin Bello Yabo. Ina fatar kun fahimta. Waɗannan 'yan daudu wallahi ba su iya kare ku. To ita batun maganganun 'yan daudu, ba su iya kariyar ku. Waɗannan 'yan daudu ne da cikin malamai. Ta ji an ce Bello Yabo jahili ne. Ni ba jahili, ni abin da ka so a ce Bello Yabo kafiri ne. Ai duk waɗannan an tsaya kusa. Ka ce Bello Yabo khawarij, Bello Yabo jahili, ka ce Bello Yabo kafiri ne. Kuma ko kafiri ba Yahude. Mi wannan za ta damuna? Akwai abin da zai rage ni da shi? To, shekara ta nawa shi mai magana Bello Yabo jiya, ku te garin su ku jiya. Tsalmin da yawa Bello Yabo shi a can ana yi mai. Ai ba a san malami ne ba. Ya ce ba a san malaman Bello Yabo. To in baka sani baka zo in gaya ma. Ni ne Bello Yabon. Ina da mallamai jama'a ko ba ni da? To munafikin Allah, in baka sani ba ka zo ka tambaya a faɗa ma mana. Yayi tambaya, ku bari a bashi amsar biyu. Ya ce ga wa Bello Yabo ya karanta Sahih Bukhari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ga manyan malamai ne karanta Sahih Bukhari. Manyan malamai na ji da faɗi, waɗanda ko ina duniya sun isa malamai, gare su ne karanta Sahih Bukhari. Haka Muslim, haka Abu Dawuda. Ga manyan malamai na karance su. In fara sa Sahihul Bukhari jama'a ga Mallam Bala Dankal Argungu, shi na fara sa Sahihul Bukhari gare shi. Mallam Bala yana nan da rai, bai mutu ba, ku zo Argungu ku tambaye shi. Shine mallami na na farko wanda na fara sa Sahihul Bukhari gare shi. Mallam Bala Dankal yana nan Argungu, shine sarkin malaman sarkin Kabin Argungu. Gare shi na fara sa Sahihul Bukhari. Ina nan ina karatun Sahihul Bukhari ga Mallam Bala Dankal, Allah ya min baiwa sai ni samu admission ABU. Sai ni samu kusanci da Abubakar Gumi, sai ni koma gidan Abubakar Gumi. Shekara ta 3 ina karatun Sahihul Bukhari ga Mallam Abubakar Gumi. Duk da yake ga wannan munafuki dan Daudu, shi ma Abubakar Gumin bai tsira ba, ya ce jahili ne. Ai ba da Bello Yabo ya fara ba. Har kasida yayi a khata'u Abubakar Mahmud Gumi, kura kura wallahi takalmin Abubakar Gumi ya hishi. Ne koma gidan Abubakar Gumi ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. To ana nan Bello Yabo bai yi ƙasa ga gwiwa ba. Yanzu maganan nan da aka yi, Bello Yabo yana karatu ko bai karatu? Ina karatu ga malamai, kuma ya sani. Shi ya sani, don in ban faɗa ma kowa ba, shi na faɗa mishi. Yanzu maganan nan da aka yi, final year nake na digiri na hadisi. Final year. Shekarar ƙarshe in bancin corona gada 'yan kwanaki na gama na rage mai in gama digiri na hadisi. Kuma ƙa'idar makaranta, wace makaranta nake karatun digiri na hadisi? Shine ita ce Jami'atul Madina Al'alamiya, Al-Madina International University.
Billahi allazi la ilaha illa, tun lokacin da an ka bani admission 2014, yana cikin mutanen da na buga mana ce na samu admission, ya ce eh, makarantar ƙwarai ce, ai Jami'atul Islamiyya ta Madina ita a ɗauke da ita, ya sani. To yana daga cikin ka'idar su, ba za ka gama digiri na hadisi ba sai ka karanci duk kutubu sitta ɗin nan. Mun gama Buhari ga profesoshi na hadisi, mun gama Muslim, mun gama Abu Dawuda, mun yi Tirmidhi, yawan cikin Nasa'i muke, sai Ibn Majah. Ba da dadewa ba za mu kammala su insha Allah ta'ala. Don haka na ba da amsa, na ba da amsa ko ban bayar ba? Na ba da amsa. Kuma ina da shaida, ina da admission letter na makarantar, ina da hand out, duk in ana so zan ɗauko, ga karatun da muke yi, ga karatun Bukhari, ga karatun Muslim, ga Abu Dawud, ga tafsirin Ibn Kathirin da nake muku. Ba haka ɗai ni mai hawan ƙaura ba, wallahi shi a tafsirin da muke yi cikin makarantar nan. Wani associate professor wanda yake na Qur'ani ne, Qur'ani ya karanta, malamin Jami'atul Azhar da shi ke karantar da mu tafsirin Ibn Kathirin. Don haka ba hawan ƙaura ne wa tafsiri ba. Shi ma tafsiri hakan ga Raddul Azhani ga Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi mai rahama, ne karanci Raddul Azhani. Shi yasa kaga kowa ba cire mahulla ga Raddul Azhani, don ni daga bakin mai ita ne ɗauko. Jama'a, na ba da amsa ko ban ba da amsa ba? Shi in ya kai dan hale ya zo ya faɗa mana duk Zamfara waye malami ne. In ba shege na ga uwa tai bai zo ya faɗi duk Zamfara waye malamin sa. Na ji yara suna bashi amsa kamar irin Malam Yahaya Salafi da sauransu, suna cewa wai yayo digiri jami'a. Wallahi digirin komi bai yo ba in ba na iskanci ba. Digirin komi bai ba illa na iskanci. Ku bari in baku tarihin digiri nai. Kuma ina da shaida, ku saurara mana. Kun san Professor Mansur Sakkwato ko? Professor Mansur Sakkwato wannan namu yana cikin Khawarij ai ko? Ga shi wancan dan Daudu. Yawa. To Mansur Sakkwato shekara guda sun ka tafi Madina tare da shi. Sudan sun ka fara zuwa. Sun fara karatu, sun ka shiga ta kwale-kwale, jirgin ruwa sun ka tafi. Ya je Jidda sun ka taka, Allah ya musu baiwa sun kai Madina. Sun ka zo Madina, sun ka tafi Jami'atul Islamiyya, an kai musu interview. Kowa ya gabatar da takardunsa, har shi wannan katon banza ya gabatar da nashi takardu. Allah ya musu gyaɗar dogo, an ka ɗauke su. Kuma na ina muku rantsuwa da Allah, wallahi ba Professor Mansur ya faɗa ba, wanda ya narince da Allah yadda nake ba ku labari, shi ya bani labari saboda tarin mu. Wannan labari ga baki ne na ji shi. Najeriya bai da amini kamar Bello Yabo. Cin amanar zama ce yayi. Allah ya tona mai asiri. Ya ɗauki takardu na jabo tare da su Professor Mansur. Sun ka taya, sun ka tai Madina, an ka bashi admission based on takardun da ya presenting. An bashi admission. After some time, Jami'atul Islamiyya ta Madina sai ta gano takardun na jabu ne. An kira shi a bashi right to fair hearing. An ka ce takardun da ka kawo min na jabu ne. Yace eh, gaskiya ne. Gaskiya ne? Yace gaskiya ne. Dan salafi ai bai ƙarya. Yace gaskiya ne. Ya ka kawo takardun jabu to makaranta? Yayi shiru. Sai an kace to an kore ka. Don haka ko shekarar farko bai kammala Jami'atul Islamiyya ba. Ku faɗa mai Yahaya As-Salafi Zariya cewa yayi kuskure, cewa wai yayo digiri. Wallahi digirin komi bai yo ba in ba na iska. Zan faɗa muku digirin da yayyo. An ka kore shi da makaranta. Ya tafi ya shiga nan ya fita nan da wasu ɗalibai na Najeriya waɗanda sun riga shi zuwa. Daga cikinsu akwai ɗalibi ɗan Sakkwato, amma ba Mansur ba ne. Wani ɗalibi ne, ba sai na abaci sunansa ba. Yana daga cikin waɗanda na kai shi inda mutane ana na a shiga na a fita na a shiga na a fita nan, har sun ka samu wanda zai musu jagoranci zuwa ga babban malamin musulunci Sheikh Bin Baz. Bin Baz Saudi Arabia haka yake kamar Abubakar Gumi lokacin da yana raye Najeriya. Jama'a, ana ganin girman su ko ba a gani? Daidai da makiyan Abubakar Gumi yana kimanta Abubakar Gumi. To haka Bin Baz, balle Saudi Arabia, su ba su da yan dariƙa, ba su da yan Shi'a. Duk wanda ka sani Saudi Arabia yana kimanta Bin Baz. Sun ka tai har inda Bin Baz, akramakallahu, ga wani ɗalibi ahli sunna ɗan Najeriya, yana cikin masu da'awa can Najeriya, ya zo nan don ya ƙara karatu a je a taimaki sunna, amma Jami'atul Islamiyya an ko ta kore shi. Yace asha, don Allah muna son ka taimaka mana a mai da shi karatunsa, taimako ne kaza da kaza masa da su ne. Bin Baz bawan Allah, yanzu kamar Abubakar Gumi, sau nawa ya rubuta takarda, takarda ta zama sharri.
Sai ka zo mai da ƙarya, ka san mutum ɗauka yake yadda yake haka kowa yake. Su masu gaskiya ne, don haka ba su ɗauka ana ƙarya. Sun kai mai balulluɓa, Bin Baz ya sa sakatare ne ya ɗauku takarda ya rubuta zuwa ga Vice Chancellor na Jami'atul Islamiyya ta Madina cewa muna roƙon alfarma wannan ɗalibi don Allah a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu, domin ya koma ƙasarsa ya ci gaba da da'awa. To ga da'awar inda ta tsaya. Ina da'awa ta tsaya? Gidan su shehi na Zamfara da Yarima Bakura. Iyaka inda da'awar ta tsaya kenan. Sai a ambaci wanga Sani Umar Rijiyar Lemo a ce mai khawarij, dan bid'a. Jama'a ku diba ƙoƙarin da Sani Umar annan nayi fa, Dr. Sani Umar, amma dan bid'a ne. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo dan bid'a ne, amma ga wancan munafiki. Ku diba Dr. Bashir Ali Kano, ku diba ƙoƙarin da annan suna wa sunnan manzon Allah da addini gaba ɗai. Yanzu Bashir Ali sai an kace shi Dr. ana sanar da ahlus sunna cewa Dr. Bashir Ali ko sunnan ƙungiya bai taɓa yi ba. To ni nan nake da mulahaza, wai meye ma'ana ko sunna ƙungiya? Wato ya nuna sunna ƙungiya kenan ba sunna kware bace. To munafikin Allah, ka san sunna ƙungiya ba sunna kware bace, mizzan ne sheka tare da su. Kaji wannan ko? Ko sunna ƙungiya Dr. Bashir Ali bai taɓa yi ba. Don haka dan bid'a ne, ana sanar da 'yan iskan yaran nan da abiye da shi cewa dan biɗa ne. Hakan ga Dr. Abdullah Gadon Kaya, shi ma dan ikhwan ne, dan biɗa ne. Professor Mansur Sakkwato, duk hanyar su guda, duk suna bisa ga manhaji na khawarij. Ashe kenan Bello ya bi dai khawarij Najeriya. To jama'a, ina da irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Bashir Ali, irin su Gadon Kaya, irin su Professor Mansur Sakkwato, mini ka tsoro kuma? Duk abin da Allah, duk inda za ka sa waɗannan, Allah ka sa muri guda tare da su. Ni na yadda da duk abin da suke yi, na yadda, na amince da duk abin da suka yi. Don haka duk abin da ya ci su ya ci ni. Kuna ji? Bin Baz yasa an ka rubuta takarda an ka bashi, sai sun ka tai authoritatively ka samu takardar Bin Baz, ba da ƙarfi za ana ba. Shikenan sai ya tashi an haka ma Vice Chancellor. Vice Chancellor ya karanta sai ce zauna. Lokacin babu irin wannan wayar, landline ne. Vice Chancellor na Jami'atul Islamiyya ta Madina sai ya buga ma sakataren Bin Baz, don Allah ina son magana da ma'ali Sheikh. Ya ce tau, Vice Chancellor ne na Jami'atul Islamiyya. Sai ya haɗa shi da Sheikh, bayan sun gaisa ya girmama shi, a karama kallahu, ga takaddarka mai daraja mai kima ta iso mana nan game da wani ɗalibi ɗan Najeriya, kana roƙon a mayar da shi. Ba za ku ba da umarni mu ƙibe umarninku ba, amma a karama kallahu, ka san laifin ɗalibin na? Yace a, yace takaddun ƙarya ya zo da su. Yace inna lillahi wa inna, wallahi ba su waɗa min ba. Don haka a karama kallahu mayar da shi. Yace ko alama, ya za a mayar da mutum da wannan? Ai khiyana ce. Haka Bin Baz ya, kuma na rince da Allah shi ya faɗa min wannan. Allah, Allah ka yafe mini, na tona asirin da an kai da ni. Allah ka yafe min. Billahi allazi la ilaha illa, ban ji wannan magana ga wani ɗalibin Jami'atul Islamiyya ba illa na rince da Allah shi ya faɗa min, saboda tarin mu. Ya gama faɗa min yace amma don Allah ka bar wannan magana, duniya in bancin mahaifiyata sai kai ne na biyu, wallahi ban faɗa ma kowa wannan ba, mahaifiyata ɗaya na faɗa ma. Don haka jama'a, tarin mu da shi ƙarama ce. Ga sirrin da ko mata ta bai faɗa ma ba, mahaifiya ta ɗaya faɗa ma sai ni. To siri ne bai kamata Bello ya bai faɗi ba, Allah ka yafe mini, na yadda na yi laifi. Don hakan ga sai Bin Baz ya caje shi da khiyana, ya ce wannan khiyana ce. Don haka jama'a, akwai khiyana ga salafanci. To salafiya ta khiyana me Bello ya buka yi cikinta? Don hakan ga sai Vice Chancellor ya ce to mun gano kai criminal ne. Mun gano kai criminal ne, don haka in mun ka ƙyale ka za ka ci gaba da amfani da waɗannan takardun ka ta wata makaranta. Akan hakan ga an ka rubuta suna ne an ka watsa duk jami'ar da Saudi Arabia, ba wai Jami'atul Islamiyya kawai ba, duk jami'ar da Saudi Arabia an ka ce ga suna ne, suna ne mai kwano ya zo ya yi ha'inci da takardun ƙarya, munafiki ne, maci amana, don haka a ɗauke shi duk wata jami'a da Saudi Arabia. Don haka ina magana digiri yake? Digiri ko nami bai ba illa na iskanci. To dan nan ya kwashi kaya ne sai ya koma Makka, don haka yana da digiri. To ku roƙi Allah ya raye Bello abin nan da 'yan watanni zan zo muku da takardata ta digiri kuma na hadisi. Shi ya kawo tashi. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemun da yaka ce ma ɗan bida'a yana da shahada tun daga digirin farko har digiri na biyu har digirgir.
PhD kuma ɓangaren hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Jami'atul Islamiyya. Amma yau duk karatun ga da ya kwaso Jami'atul Islamiyya, ashe Jami'atul Islamiyya ba ta karantar da komai illa biɗa. Don haka Sani Umar Rijiyar Lemo dan biɗa ne. Haka Dr. Bashir Ali, shi ma jama'a yana da shahada daga Jami'atul Islamiyya ko baya da? Yana da, shi ma hadisi ya karanto Jami'atul Islamiyya, amma shi ma dan biɗa ne. Professor Mansur Sokoto shi ya take totur. Shi yanzu professor ne, akwai wani abu gaba ga professor? Professor ne na Islamic Studies. Shi ma ya yi digirin farko Jami'atul Islamiyya yana da kai daidai da 'yan baya da na zo daga baya irin lalataccen Kabiru Maru. Ya samu shahada ko bai samu ba? Ya samu. Mai kwano in ba shege hake ba zo gwada mana certificate ɗinka. In dai ba da zina uwarka ta haihe ka ba zo nuna mana certificate ɗinka, certificate gata da don mu tabbatar da kayo karatu. Musan Bello Yabo jahili ne. To kun ji, don haka sai ya kwashe kayan ya koma Makka, sai ya kama mi, ya kama tukari. To in ya haifu ga uwa ta ya zo ya faɗa mana zaman da ya yi Makka me sana'ar da yake ci abinci da ita. Ku jiya in ɗalibai ne na koma biya ta sallah. Ya zo ya faɗi zaman da ya yi Makka, shekarun da ya yi Makka, wace sana'a yake dogara da ita yana cin abinci. A bari haka nan ko? Jama'a wai wannan zai buɗe baki ya ce Bello Yabo jahili. Sannan wallahi tallahi shekara ta 26 tare da shi, kullun zai magana ce me ya kai gafarta malam. Akwai wani suna da ya kai memma gashi nan. Ehe, Allah raini modibbo, Allah raini modibbo. Me ma'ana modibbo? Malami. Amma ban zan jahili ba sai inda soki yan rufa'i. Tunda na ce a buɗe mutane su yi sallah Kaduna, don haka na zan jahili. To na yadda da jahilcin, kai zo ka faɗa mana inda ka yi karatu. Kuma sai ya walwale kansa, ya ce jiya da dare ya sanda yake maganar ya buga ma mallamin Bello Yabo. Wane ne shi? Sheikh Musa Lukuwa. Ashe Bello Yabo na da mallami ko bai da? Nice to alhamdulillah, Musa Lukuwa kan falalate ta wuce karantar da Bello Yabo. Har da kai nan gidan Musa Lukuwa ka yi karatu. Ya ka dai yanzu da kazan dan banza yanzu kaka nuna Musa Lukuwa jahili ne. Don haka kaji inda Bello Yabo ya karanci Bukhari da Muslim da Abu Dawud Tirmidhi, kai zo ka faɗa mana ina ka karanto su. Duk Zamfara zo faɗa mana malamin ka. Haka suke ce mai malaman Gusau bai da tun sadda ya dawo da Makka in ya koma tsugunnawa gaba wani malami ya zo ya faɗi wane ne shi. Duk Zamfara wane malamin sa? To kaji. Sai ya kawo magana wai yan Rufa ya taɓa bani kujera uku, wallahi ƙarya yake yi. Kujera haji. Kun san ina irin kujerun na yan guntaye da mata ke zanna su yi tuƙin to. Wallahi ne ko irin ta yan Rufa bai taɓa bani ba. Amma ya zo ya yi ƙarya ya ce ‘yan Rufa'i saboda son addini, wai yanzu ‘yan Rufa'i shi ke son addini, Bello ya bi shi ne maƙiyan addini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na rance da Allah, inda ya ga addinin musulunci ne, na rance da Allah without fear of any contradiction, wallahi na ‘yan Rufa'i ga addini. ‘Yan Rufa'in mi? Gani yanzu tafsirin Qur'ani nake yi, ga mu cikin suratul Jasiya. Saura daga Jasiya sai mi? Sai Ahqaf. Hijibi 50. ‘Yan Rufa'i kawo min kasaɗi ne guda inda ya wa'azi. Wa ‘yan Rufa'i shi an mai son addini, Bello ya ba maki addini, dan neman katon banza munafiki, dan munafuka. Jaki dan daudu. Don haka jama'a wannan yayi karatu ko bai yi ba? Mu sani mun bai yi karatu, amma in yayi karatu ya zo na mai dan mai tambaya ta ya zo ya faɗa mana shi ina yayi karatu. Shi ina yayi karatu. Shi ke kana sa jallabiya. Jallabiya to ita karatu. Ta tukari ta tukari kayyo. Kuma kayyo sana'ar da faɗin ta cikin mutane bai ko da daɗin faɗi. Faɗin ta cikin mutane in ba dole ba. Amma ku bari zuwa gaba zan faɗa muku ita. Wai wannan ka taɓa Bello Yabo. Ku saurara ku jiya. Yanzu kun san Dr. Bashir Ali Kano ko? Kun san Dr. Abdullah Gadon Kaya? Kun san Professor Mansur Sakkwato, shi dan uwanku da yana nan Sakkwato. Wai su an ka game bidiyo na nan, an ka ce musu duk khawarij ne, yan bid'a ne, amma da an ka ambaci shehe na Zamfara an ka ce hafizahullahu.
Yanzu shehe da shedanin mutum ta kadari mutakabbiri irin shehe wayo shi a hafizahullahu Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakkwato da Abdullah Gadon Kaisu yan bid'a. Don Allah wannan addini yake? Wannan ɗan iska ne. Wannan ba mai addini bai, ɗan iska ne. Shehin mi? Don kana fadanci yana ba kuɗi shikenan zai hafizahullahu ya Allah zai, to Allah bai tsare shi ba. Sanatan da an ka zaɓe an kore shi ko ba a kore shi ba? In ba shege haka ba ka mai sai. Ya ka mai da shi ba shehe ba wallah. Shinkafa. Ko ba sansamin dan na shinkafa shi a shehe ba. Sansamin shinkafa shi da shehe ba. Sansamin shinkafa to ba shehe ba wallah, shinkafa. Dan neman katon banza munafikin Allah. To Allah ka shiryar da mu. Don haka muna nan na game kayana, ina nan ina jiran gwamnatin da za ta daure ni gidan yari haɗin mutu. Jama'a bari mu yi addu'a ma biyun gudansu ya faru. Ko a hana ma Bello ya bi wa'azi, ko a daure shi gidan yari har ya mutu. Me illa ciki? In an hana mini wa'azi na zan wa kenan? Na zan Imamu Ahmad bin Hanbali na wannan zamani. Ku saurara. Ƙarshen rayuwar Imamu Ahmad bin Hanbali an taka mai birki, ba wai wa'azi ɗaya ba, da karantarwa, da fatawa, kai daidai da hulɗa da mutane in bancin ƴaƴa ne na ciki ne, sai da gwamnati ta samu Imamu Ahmad doka ba a yadda ya koma hulɗa da kowa ba. Don haka in an ka bi maganar wannan katon banza munafikin Allah ɗan Daudu, an ka hana ma Bello ya wa'azi, na zan Imamu Ahmad. Na zan Imamu Ahmad bin Hanbali. Me illa ciki? In an ka daure ni gidan yari, wane cikin malaman musulunci kun san an ka daure gidan yari har mutu? Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Don haka in an ka daure ni gidan yari hannun mutu, na zan Sheikhul Islam, na zan Ibn Taymiyyah wannan zamani. Cikin biyun gawa kake tsoron ka zama kai? To me illa? Me ya jawo shi waɗannan maganganun? Hasada. Allah ya ɗauka Bello ya bayyana ce yana fama da jallabi. Haka nan zaka mutuwa dan neman katon banza munafikin Allah. Dan iska, dan daudon yan salafiya, dan iskan banza. Haka nan zaka mutuwa. Hasadan nan da ita zaka mutuwa. Hasada da ita zaka mutuwa. To shi a illat. Shi a hasadat. In ya zo gida ne Bello ya bi mata ne ke saurare. Ɗalibansa Bello ya bi suke saurare. Duk garin Gusau da kewaye gaba ɗaya Zamfara Bello ya bi ake saurare. Shi ko nan ɗan masallacin nan da Yarima ya buɗe mai dama babu albarka gare shi. Dama ɗebabbe albarka na Allah ya san ba na Allah ba ne. Maganar da ya ba ta ƙarawa gaba, wannan ma don ya jingina ta ga mai albarka ne Bello ya bi, shi yasa ta hita. Don Allah ku kun taɓa jin sunan wani ɗan iska mai kwano in bancin da ya taɓa Bello Yabo? To! Allah ya gafarta ma Bello Ardo Bello mako ya ce ba mai kwano bolla mai garwa. Dan neman na tallata shi ko? To na tallata shi amma mugun ya talla. Don haka jama'a ku ji ta ga baki na, mai kwano munafiki ne. Ba komi cikin zuciyar mai kwano illa hasada. Maganar sunna mu ba maganar sunna muka wa mai kwano, mai kwano ba wata sunna da yake yi. Duk mai sunna Najeriya wallahi bai kiyaye da Sani Umar Rijiyar Lemo. Bai kiyayya da Dr. Bashir Ali, bai kiyayya da Mansur Sakkwato, bai kiyayya da Abdullah Gadon Kaya. Kai naji har su Asadus Sunna su a duk ba a raga duk an tabo su. To kowa ya banne da shi, in dai mai kwano ne na yi muku alkawarin wallahi sai na yi magani ne Najeriya. To yanzu mu dawo ga maganar mu jama'a. Yanzu ya ɗauki takardun jabu ya tai da su Madina. Dukka tobarar da Bello ya baye jama'a, na taɓa zuwa ƙasashen waje ne laifi. Duk laifi na Najeriya nake yi, amma shi yanzu ya tai birnin manzon Allah, birni mai tsalki Madina da takardun jabo. Ku saurara, don haka da turanci mai ake kiran mutum ya yi takardun jabo? Forgery. Forgery laifi ne ga dokar Najeriya ko ba laifi ba ne? Me ya hukuncin? Ku karanta penal code, me ya hukuncin wanda ya forgery? 14 years imprisonment, daure shekara 14. To in baka iya kamun barawa, barawa zai kama. In baka kai Bello abi gidan yari mai kwano, ina ma alkawari ni sai na kai gidan yari. Don za mu tadda forgery da kai yi Madina. Jama'a ya bata ma Najeriya suna ko bai bata ba? Madina fa yanzu ga dan Najeriya an kamar da takardun jabo. Gare hide ta tsaya. Wani irin kunci yasa yanzu ɗaliban Najeriya ba za a kai kame musu bincike na kwakwab ba? To kaga duk shirgi da ba da Bello ya bi da nan cikin gidan ne a bita, amma kai ƙasashen waje ka ka bata ma Najeriya suna. To da ni da kai guda sai ya kai guda gidan yari.
In ba haka ne ba zan tadda case na forgery. Ka te Madina kaya forgery, don haka in forgery ba laifi na ba za mu jiya. Dan neman katon banza. Allah dai ɗebe Mai Kwano albarka. Allah ya kaskanta Mai Kwano. Allah shi wanda halin Mai Kwano. Munafikin Allah dan makwaɗaiciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.